Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sana danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. In ka duba, za ku ga mu da wani sabon bidiyo wanda mai na wani platform ne wanda ya kasance a kamar platform mai dogon zango. Kamar da kuka sani, da akwai platform kala-kala, amma me wannan platform yana da dogon zango domin ba yanzu suka fara yin a irin wayannan platform din ba. An yi Austin Mine, an yi wani kalan ma daban, wanda mai duk platform ne wanda in dai sun yi shi yana jimawa. Shi yasa an ce ba zan yi kasa gwiwa wajen na kawo muku shi domin ku jarraba shi. Amma abin da zaka sani shine platform a duk yadda da kai da shi, a platform abu ne wanda za su iya tafiya da kowane lokaci yayin da kai investing. Therefore me yana da kyau a kullum zaka saka kuɗin ka platform, ka saka kuɗin da ka san me in ka rasa zai kasance ba wani damuwa bane ko kuma wani abu makamancin haka, duk da dai ba wani kuɗi da za a ce ba za a damu da shi ba. Amma dai abin da nake so ku gane shine wannan platform gaskiya sun saba kuma sun jima suna yi, wanda in dai suka yi yana jimawa, dan yana yin at least yana fin wata 3 ma da sauransu. To da dai a yanzu wannan platform sabo ne. Duk wani mai niyyar shiga dala platform, mun kawo muku wannan platform domin ku gwada shi kuma ku jarraba shi, a ku yi amfani da shi. To da dai kafin a da ce komi yanzu shine yayin da ka shiga cikin link da na ajiye maka a cikin comment da description na farko na wannan bidiyo, abin da zaka yi shine zaka ga ya buɗe maka feji na yin register. Zaka yi register da ƙasar da kake da kuma number wayanka da kuma a password. Zaka wuce ka saka password ɗinka, ka yi confirm password naka da sauransu. To da kana register, abin da zai nuna maka login ne. In kai login, zai kawo ma feji kamar haka. To kamar da kuke gani, wannan shine fejin da zai kawo maka shi wannan platform. To da me abin da zaka fara duba shine wajen shopping ɗin nan, domin me ka duba kala-kalan mashin din da suke amfani da shi ko kuma suka tanaja a cikin shi wannan platform. Za ku ga gashi nan minimum dala da ake yin depositing, za ku dala 12 ce wacce za ka iya sakawa a cikin wannan platform domin ka sayi mashin na farko da ita. Za ku ga gashi nan dala 12, wato a USDT kenan guda 12. To da mai wannan USDT guda 12 in ka saka shi, zaka iya sayan shi wannan mashin na farko da shi. To da za ka iya sayan kuma mashin na biyu da dala 24, wato ninkin wancan kenan. To da ga na uku, ga na huɗu. To da za ka nemi dai wanda mai price ɗin sai daidai da kai da kuma yanayin earning ɗin shi, domin me za ku ga kowanne akwai yanayin dalar da zaka saka da kuma abin da naka na samu a kullum da kuma me abin da zaka na samu bayan kwanakin da suka saka maka da zaka yi amfani da shi. To da me abin da zaka duba shine me yayin da zaka yi depositing, zaka shiga nan account domin ka saka me kuɗin da kake so ka saka daga cikin account ɗinka. Da me sai ka taɓa recharge nan kamar da kuke gani, gashi inda ka saka recharge domin ka sa kuɗi kenan, in kana so ka sa kuɗi ko kuma yayin da zaka yi depositing na kuɗi a cikin shi wannan platform. To kai dai kana shiga recharge, abin da zai nuna maka a three ways wanda zaka iya paying kuɗi da suya. To da me akwai USDT channel, akwai kuma me a 51 pay 2 da kuma Wave Global. Kowace hanya a cikin hanyoyi uku nan zaka iya ɗauka domin ka yi recharging ba tare da wani matsala ba, ka kuma kuɗin ka ya shiga, ka je ka sayi mashin ɗinka ba tare da wani damuwa ba. Kana mining ɗinka a kullum, ko kuma in ce na ma auto mining a kullum. Abin da zaka na yi kawai clicking mining zaka na yi after 24 hours kullum. Me ya danganta da adadin mashin da ka siya da kuma adadin income da zaka na samu, kuma kullum kana withdraw din kayan ka ba tare da wani matsala ba, instantly na zuwa cikin wallet ɗinka. To da abin da zaka danna kan withdraw ɗin nan ne yayin da zaka yi withdraw. I think shi kuma wannan ba wani abin damuwa bane, withdraw. Da me withdraw kuma zaka seta withdraw way ɗinka ne da Flutterwave ko kuma masu amfani da wallet na crypto kamar Binance, Busha, Trust Wallet da sauransu. Sai ka shiga nan domin ka seta withdraw a way naka wanda zaka na saka kuɗin ka ba tare da wani
damuwa. Bayan ka recharging, abin da zaka ga shine zaka ga gashi nan 40 $24 ya
Kai tsaye bayan ka recharging, abin da zaka ga shine zaka ga iya adadin dollars da ka saka ko kuma amount din dala da ka sa. To zaka ga gashi nan a nan guda 24 muka turo. To gashi nan guda 24 sa turo ta shigo. Da me kai tsaye zamu je mu domin mu siyu mining machine din da zamu yi amfani da shi a cikin wannan platform. A gaskiya, kamar yadda nake muku bayani ko in ce na faɗa muku a baya, shi wannan platform an taɓa yin kalan shi a baya kusan guda biyu, wanda kun san Austin Mining, kun san kuɗaɗen da aka samu. Austin Mining ya jima, platform ne wanda mai suna yin long process, suna jimawa a shi wannan platform. Da me ga duk mai niyya ko kuma mai yin a cikin yin harkar dala platform, yana da kyau gaskiya ya shiga wannan platform domin me za a samu alkhairi a wannan platform da alama. To da dai kamar yadda kusa sani, platform ne abu ne na risk. Da me ka yi investing abin da ka san zaka iya affording in kai lose da sauransu. Da me kai ɗaya mai sai ka shiga shopping nan domin ka sayi shi mashin ɗin da zaka yi amfani da shi da kuma adadin dalan da ka saka ko kuma da adadin dalan da ka saka zaka sayi shi wannan mashin. Kana shigowa zai nuna maka a kalan mashin mashin wanda suka tanaja domin masu amfani da wannan platform. Za ku gashi na farko price ɗinsu shine a dala 12.
Shine na farko da kuma shi zaka siya, zaka iya releasing din shi domin ka saye shi. Da kuma shi na biyu, wato dala 24. To da mai kun ga wannan mai dala 24 shi za mu yi releasing. To kai tsaye mai sai mu zo mu taɓa release. In kuma ba shi bane ba, za ka iya ja ƙasa domin ka ga sauran mashin da za ka yi amfani da shi. Da mai sai ka taɓa "I have read" nan, already ka riga ka karanta, za kuma ka iya karantawa sauran bayanai ne a duwa kan shi. Sai ka taɓa "Sure" ɗin nan kamar da kuke gani, ka yi sharing kenan. Bayan ka gama recharging din, abin da zaka yi shine zaka zo ka taba nan kan start ɗin nan. Bayan ka dawo account kenan, zaka taba kan start ɗin nan ne kamar da kuke gani. Gashi nan, kana clicking start, abin da zai ce maka successful, ya ma successful, wato mining ɗinka ya fara successful. Da sai ka taba kan mining ɗin nan kamar da kuke gani. Gashi nan mining, za ku ga gashi nan a account ɗinka, machine ɗinka ya fara running. Ka duba, gashi nan za ka ga running. To after 24 hours, $1.5 zai na shiga cikin account na, wanda at least ya yi daidai da ₦1,000 a kullum kullum. To da mai kan gami zan yi kwana 40 30 ina samun shi wannan kuɗi na shigowa. To da mai in na lissafa zai iya kaiwa dala ko kuma daidai yake da dala 45, wanda kun gami dala 24 na yi depositing ba tare da wani matsala ba. To kai tsaye yayin da zaka invite na abokinka ko kuma wani abokinka makamancin haka, wanda shi ma za su na baka $1 ne each inviting da kai, za ka yi copy na link ɗinka, link address naka, wanda in kai copy na link ɗinka ka je ka tura mai yayi joining, to shi ma zai samu, za ka na samun wani percent daga abin da ya yi depositing. To ba tare da matsala ba, wani I think in ke ga duk wani bayani da zan muku, a duk wani wanda mai neman karin bayani zai iya bi na ta cikin group da sauransu domin mai tambaye ni duk wani abu da yake so. Insha Allah ba tare da wani matsala ba, tare da wani damuwa ba, zan mai bayani. Mun gode.